انطلق. ثم قال صلى الله عليه وسلم: هذا جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم.
Yu'allimukum.
لأن يعلمكم.
وكذلك
وكذلك الملائكة الذين أرسلهم الله تعالى إلى إبراهيم ولوط كانوا على صورة رجال. الرابع الإيمان بما علمنا من أعمالهم التي
وقد يتحول الملك بأمر الله تعالى إلى هيئة رجل. Wani lokacin mala'ika na iya canjawa zuwa ga siffar mutum, amma wannan da izinin Allah, sai Allah ya yi umarni sannan su, kama hasal Jibril, kamar yadda ya faru ga mala'ika Jibril lokacin da Allah ya turo su zuwa ga Maryam. Allah ce fatamassala laha basharan sawiyya, sai ya bayyana a gabanta a matsayin dan adam mai cikakkiyar halitta, kamilin dan adam. Ha kuma lokacin da mala'ika Jibril ya zo wajen manzon Allah, manzon Allah na zaune cikin sahabbai da siffarsa, da siffar dan adam ya zo, rajulun shadidu bayadu thiyab shadidu sawadi sha'ar, ga farin gashi, ga wato ga bakin gashi, ga farin tufafi, ga kaza ga kaza har zuwa ƙarshe. A ƙarshe da ya tashi tafiya sai manzo Allah ce haza Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Dan kace yuallimakum, abu nawa zaka kaddara?
لأن يعلمكم
Li an yu'allimakum, ka kaddara lamun, ka kaddara abin ya yawa, inda abu ɗaya ne zai kaddaru, amma biyu.
amma
Rawahu Muslim. Wa kadhalika al-mala'ikatu alladhina arsalahum Allah ta'ala ila Ibrahim, haka mala'iku waɗanda Allah ya tura su zuwa ga Annabi Ibrahim wa Lut da Annabi Lut, kanu ala surati rijal, su ma sun zo ne akan siffar mutane. An fahimta ku? Akan siffar mutane. Shi yasa da suka zo sai Annabi Ibrahim ya garzaya ya je ya kawo musu wato abin nan ijilin samin, ya kawo musu dan maraki ko ya kawo musu dan maraki kosashe ya soya ya gasa. Da ya san mala'iku ne ai ba zai yi wannan wahalar ba, amma sai da ya gabatar musu sai ala ta'kulun, ya ga basu ci ba, to nan ne fa wajen samin wa kaifa qalu la takhafu basharuhu bi ghulamin alim. To wannan kuma na nuna annabawa ba su san gaibu ba, nan da annabawa sun san gaibu da suka zo sai Annabi Ibrahim ya ce ah, yau sun Jibril ne kuma aka canza kama su ba haka ba ai mun kusa kare ba.
Ko ba mu da dama suna barin wasu zuwa karatu.
A to To ba da za mu takaita insha Allah, sauran minti bai fi biyar ba. An gane ku? الرابع.
الرابع الإيمان بما علمنا من أعمالهم التي يقومون بها بأمر الله تعالى كتسبيحه والتعبد له ليلا ونهارا بدون ملل ولا فتور.
Abu na huɗu da ya kamata mu sani cikin imani da mala'iku, imani da abin da muka sani na ayyukansu wanda ɗin suke yi da umarnin Allah, kamar tasbihi, nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, kamar bauta, at-ta'abbudu lahu laylan wa naharan biduni malalin wala futur, dare da rana suna ta bauta ba tare da gajiyawa ba, ba tare da rauni ba, ba kosawa. Malal shine kosawa, futur shine rauni ko gajiya. Wa qad yakun li ba'dihim
وقد يكون لبعضهم أعمال خاصة مثل جبريل الأمين على وحي الله تعالى يرسله الله به إلى الأنبياء والرسل، ومثل ميكائيل الموكل بالقطر أي بالمطر والنبات، ومثل إسرافيل الموكل بالنفخ في الصور عند قيام الساعة وبعث الخلق، ومثل ملك الموت الموكل بقبض الأرواح عند الموت، ومثل مالك الموكل بالنار وهو خازن النار، ومثل الملائكة الموكلين بالأجنة في الأرحام. إذا تم للإنسان 4 أشهر في بطن أمه بعث الله إليه ملكا وأمره بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. ومثل الملائكة الموكلين بحفظ أعمال بني آدم وكتابتها لكل شخص ملكان، أحدهما عن اليمين والثاني عن الشمال. ومثل الملائكة الموكلين بسؤال الميت إذا وضع في قبره يأتيه ملكان يسألانه عن ربه ودينه ونبيه.
Ya isa. Wato ya iya yiwa wani sashi na mala'iku suna da wadansu suke bantattun ayyuka, kamar mala'ika Jibril ya zama shine al-aminu ala wahayin lahi, wanda yake amintacce akan wahayin Allah kenan. Mika'il kuma al-muwakkal bil qatari, abinda ake nufi da al-qatar shine al-matar, saukar ruwan sama.
Wannan shi aka wakilta. Kamar Israfil kuma shine al-muwakkal bin nafkhi fi sur, wanda aka wakilta don yin busa a cikin ƙaho lokacin da za ta ci kiyama da kuma tayar da halitta. Kamar mala'ikan da ake kira malakul maut al-muwakkal bi qabd al-arwah, wanda aka wakilta don karɓar rai. Da kuma Malik, mala'ikan da ake kira Malik al-muwakkal bin nar, wanda aka wakilta wa huwa khazinun nar, wato zai zama shine mai gadin wuta, mai tsaro. Da kuma al-mala'ikatul muwakkalin bil ajinnati fil arham, mala'ikun da aka wakilta dan kulawa da jarirai a ciki. Yayin da dan adam ya kai wata 4 a ciki, sai Allah ya turo da mala'ika ya yi umarnin rubuta arzikin mutum da ajalinsa da aikinsa da kasancewarsa mai da'a ko mai sabo. Kaga ko mala'ikun da suke kula wannan. Sannan wa mislul mala'ikatul muwakkalin bi hifzi a'mali bani adam, mala'ikun da aka wakilta dan kula da ayyukan yan adam, suna kiyayewa, suna rubucewa. Da kowane mutum yana da mala'ika guda biyu, ɗaya a dama, ɗaya a hagu. Wa mithlul mala'ikatul muwakkalin bi su'al al-mayyit, akwai mala'ikun da aka wakilta kuma dan su riƙa wa mutum dan adam tambaya cikin kabari, su tambaye shi ma an rabbihi wa dinihi wa nabihi, me Ubangiji, waye ubangijinsa, menene addinin sa, bai annabinsa, waye annabinsa.
الله الرحمن الرحيم. الشيخ محمد بن صالح العثيمين في كتابه شرح أصول الإيمان: والإيمان بالملائكة يثمر ثمرات جليلة، منها الأولى العلم بعظمة الله تعالى وقوته وسلطانه، فإن عظمة المخلوق من عظمة الخالق. الثانية شكر الله تعالى على عنايته ببني آدم، حيث وكل من هؤلاء الملائكة من يقوم بحفظهم وكتابة أعمالهم وغير ذلك من مصالحهم. الثالثة محبة الملائكة على ما قاموا به من عبادة الله تعالى.
Jamil. Akwai dangin amfani manya-manya dangane da imani da mala'iku. Ɗaya daga cikin amfanin al'ilmu bi azamatillahi ta'ala, wato gane ko ilmantuwa da girman Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wa quwwatihi da kuma ƙarfinsa, wa sultanihi da ikonsa. Fa inna azamatal makhluq min azamatil khaliq, domin idan abin halitta ya zamanto babba, to yaya wanda ya halicce shi din zai zama? In babu aula ya zama babba, tunda mala'iku suna da girman jiki bisa ga yadda muka gani da kuma girman halitta, to ballantana kuma wanda ya halicce su shine Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan idan mala'iku suna da ƙarfi, to yaya ƙarfin wanda ya halicce su? Idan mala'iku suna da wani iko da Allah ya ba su na cin tazara mai nisan gaskiya a ɗan ƙanƙanin lokaci, to yaya iko na Ubangiji kuma zai zama? Wannan shine fa'ida ta farko da mutum zai samu. Asaniya, fa'ida ta biyu, shukrullahi ta'ala ala inayatihi bi bani adam, yi wa Allah godiya bisa ga kulawarsa da ‘ya'yan adam, dan adam. Haifu wakkala min ha'ula'il mala'ikati man yaqumu bi hifzihim wa kitabati a'malihim, ta yadda Ubangiji ta'ala ya wakilta cikin mala'iku waɗanda suke tsaye wajen kariya ga ɗan adam. Inda Allah ce lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Wato ɗan adam yana da mala'iku gaba gare shi da baya da shi waɗanda suke ba shi tsaro da umarnin Allah da izinin Allah. Sannan kuma da rubuta ayyukan bayi, wa inna alaikum alhafizina kiraman katibin. Wa ghairi zalika min masalihihim, da waɗansu ayyukan daban ba wannan ba cikin abin da ya zama maslaha ga ɗan adam. Yanzu kamar yadda aka wakkala Mika'il ya zanto shi ke kula da saukar ruwan sama, to aka ga ruwan sama wani abu ne wanda dukkan halittu suke amfanuwa da shi, ciki har da ɗan adam. Wato duk wannan na nuna kulawar Allah game da halitta subhanahu wata'ala. Imanin wannan zai gadarwa da mutum wannan fahimta. Fa'ida ta uku, mahabbatullahi mahabbatul mala'ikati ala ma qamu bihi min ibadatillah. San mala'iku saboda yadda suke bautar Ubangiji, domin idan kai bawan Allah ne na gari, kakan so ka ga dukkan wani bawa da yake bauta ga Allahnka da kai yadda da shi a matsayin ilahu. Wannan ke sa ake samun ƙauna tsakanin mummuni da mummuni, ba wajen suna musayar kyauta wa juna ba, a'a, dan saboda kaga wannan mummuni ne mai bin Allah, mai bin manzo Allah, sai kaji kana ƙaunar shi dan wannan. To da haka ashe mala'iku suna da kaso mai tsoka na ƙaunar dukkan wani mummuni.
Ba dan kuma ba sai dan kasancewa su bayi ga Allah masu bauta gare shi, ba sa girman kai, kamar da makaranta jiya, wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wa la yastahsirun, ba sa gajiya wajen bautar Ubangiji. To wannan sai ta sa mu kaunace su. Wannan fa'ida ta uku kenan.
وقد أنكر قوم من الزائغين كون الملائكة أجساما، وقالوا إنهم عبارة عن قوى الخير الكامنة في المخلوقات، وهذا تكذيب لكتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم وإجماع المسلمين. قال الله تعالى: الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع. وقال: ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم. وقال: ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسهم. وقال: حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم؟ قالوا الحق وهو العلي الكبير. وقال في أهل الجنة: والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Malam ya ce an samu wasu mutane min za'ina cikin karkatattu ko fantararru, daga zaga ya zigu zaigan, azzaigu shine almailu anil haqq, mutumin da ya kauce wa gaskiya. Da haka azzaigun wanda suka kauce wa gaskiya, ba mun ladina fi qulubihim zaigun. An samu wadansu cikin fantararrun mutane da suke inkarin kaunal mala'ikati ajsaman, kasancewar mala'iku halitta ne masu gangan jiki. Suka ce su ba su yarda da wannan ba. Wa qalu innahum ibaratun an quwal khairi alkaminati fil makhluqat. Suka ce ai babu wani abu sunan shi mala'ika wanda yake da gangan jiki, yake kaiwa ya komo, yake da wata sifa ko fuke ko ta, duk babu wannan. Abin da ake nufi da mala'ika shine janibi na son alkhairi da Allah madaukakin sarki ya halitta a jikin halittu. Bangaren san alkhairi to shine mala'ika, kamar yadda ɓangaren san sharri to shine shaitan. To kaga ko a bisa ga wannan zancen kowane dan adam ya iya zama mala'ika, ya iya zama mai shaitan. Yayin da yaje yana son alkhairi, sallah, azumi, zakka, karatun Qur'ani, da'awa, al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, da kyauta da kyautayi da abuwa da rangwame, to wannan ta'assar bi janibi al mala'iki, to kamar ya tasiri take nan da janibin sa na me, na mala'ika, domin kowal khair wata fawa ce ta alkhairi alkaminati fil makhluqat, wadda take cikin, wadda ta boyu a cikin halittu gaba ɗaya. Wannan kaga wannan ko shakka babu inkarin mala'iku ne kawai, kamar sun ce babu ne kawai, dan suka ce ba wani abu ne mala'ika ba sai wannan. Sai ma ya ce wa hadha takzibu li kitabillahi ta'ala, wannan ƙoƙari ta littafin Allah ne mutum yayi wannan aqida, wa sunnatu rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, a kuma ta sunnar Manzon Allah ne, wa ijma'il muslimin, ta ijma'il musulmai ne. Saboda me? Ga ayoyi da suke nuna lalle akwai mala'iku, kuma lalle mala'iku gangan jiki ne su, halitta ne masu gangan jiki da ke kaiwa da komowa wajen zartar da umarnin Allah. Farko akwai aya cikin suratul Fatir wadda ita ce ayar farko da Allah ya ce alhamdulillahi fatiris samawati wal ard, wato dukkan yabo ya tabbata ga ubangijin da ya kagi halittar sama da ƙasa, ja'ilil mala'ikati rusulan, wanda ya sanya mala'iku su zama manzanni. To kaga shi gangan jiki ne su, tunda har sun zama yan aiki, aike su su je su dawo. Halittu ne masu rai da masu motsi, masu kaiwa da komowa. Yasa suka zanto manzanni ko jakadu, uli ajnihatin, ma'abuta fukafukai. Ajniha ala wazni af'ila, jam'i ne na janah. Janah wato fuffuke ɗaya, ajniha fukafukai, ma'abuta fukafukai, masna bibiyu, wa thulatha da uku uku, wa ruba da hurhudu. Wato cikin mala'iku akwai waɗanda suke masu fuffuke bibiyu ne, suna nan da yawa, ba wanda ya san adadin sai Allah. Akwai kuma masu fuffuke uku uku, akwai kuma masu fuffuke hurhudu. A cikin ayar sai Allah ce yazidu fil khalqi ma yasha, Allah na ƙari a cikin halittarsa irin abin da ya ga dama. Shi yasa muka karanta a jiya cewa mala'ika Jibril na da fuffuke nawa? 600. To kaga wannan ziyada din kenan, yazidu fil khalqi ma yasha. Wannan baya nuna kuma shine ƙarshen mai fuffuke, tunda manzo Allah ya ce dai mala'ika Jibril na da fuffuke 600 haka ya gani. To Kila ko wani mala'ikan kuma fufuken sa ya faka yawa, wani kuma kila yana da 500 ko 200 da wani abu ko 250. Tunda dai Allah ce yazidu fil khalqi ma yasha, sai kuma ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne kan komai. To kawo ko tunda aka ce suna da fuffuke, to kaga ashe halitta ne masu gangan jiki. Sannan da ayat da ke cikin suratul Anfal aya ta 50 da Allah ce walau tara idh yatawaffa allazina kafaru al malaika yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Walau tara, inda kai mai karatu zaka ga abin da ke faruwa, iz yatawaffa allazina kafaru al malaika, lokacin da mala'iku ke karɓar ran kafirai, yadribuna wujuhahum, suna dukan fuskokinsu, wa adbarahum, da duburarsu. Inda a ce zaka hango haka, to da kaga abin mamaki. A shahid cikin wannan aya, Allah ya nuna mala'iku suna karɓar ran kafirai, kuma wajen karɓar ran su suna dukan su, suna dukan su a fuska, suna dukan su kuma a bayan su. To wannan lamari ne na gaibu. Dan kar ka ce a to ai ne ma'aikaci ne na nas, a hannuna wani kafiri ya mutu, ban ga wani mala'ika da ya shigo da kwagiransa ya dake shi ba. A umurin gaibiya nu'minu biha wa la nudrikuha. Dole mu yi imani da abin, amma ba lalle ba ne mu gani da idan mu. A idan haka ne, aya gaban ka din ya mutu, kuma ka san cewa ba shi ya zare ransa da kansa ba, wani ya zare masa. To amma kuma ba ka ga wanda ya zare ran ba. To haka ba ka ga wanda ya masa duka ba kenan. Ko ba lalle ne ka ji karan dukan ba, ko shi kaga yana kuka, tunda umur ne gaibiya. Yash'uru bi zalika al'azab, lakinnana la nudriku hadha al'azab li'annahu amrun ghaibi. Yana jin tsananin azabar, amma mu ba za mu iya ganewa ba. Haka in ni'ima ce ake masa, yana cikin ni'imar, amma mu ba za mu iya ganewa ba. Hasali mummuni lokacin da zai mutu yakan mutu ma da gumin goshi. Gumin goshi mai ke nunawa daɗi ko wahala? Wahala yake nunawa gumin goshi a nan duniya. A wannan tawili ne, Malam Ibrahim. Wanda daɗin mutuwa, mutuwa tana da daɗi. Amma manzo Allah ya nuna wannan alama ce ta kyakkyawar cikawa. Sai dai mu gumin goshi a hukuncin mu na mutanen duniya, kowa ya san me ce, wahala ce. Amma kuma daɗi yake ji, sai dai ba ma ganin daɗin, ba ma kuma jin daɗin, saboda al'amari ne na gaibu. Yadda Allah ya faɗa dole mai da shi. Da haka Allah ce falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzuruna ila man? Ila al-mayyit wa huwa yu'ani min ghamarat al-maut. Yana jin jiki wajen za a zare a cikin sa, ko yana fama da abin nan, wa antum hina idhin tanzurun. Allah ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum. A lokacin mala'ikun mu suna dab da shi sama da ku, walakin la tubsirun. Sai dai ba za ku gansu ba. Ashe lamari ne na gaibu kenan. To da haka Allah ce walau tara idza tawaffa, da a ce za ka gani, iz yatawaffa alladhina kafaru mala'ika, yayin da mala'iku suke karɓar ran kafirai, yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Inda a ce za ka ga wannan, la ra'aita shay'an ajiban, la ra'aita amran fadi'an, da kaga abu mai ban tsoro, mai rikitaswa, inda za ga lokacin da yake haka. Inda ya za ga mala'ika na duka mutum, hankalin kai kwanta kai din. To amma jawabin lauɗin an shafi cikin harshen Larabci, saboda ka'ida galibi yana daga cikin balaga shafe jawabin lau. In ka kawo shi baka yi kuskure ba. Ma'ana idan na ce law qara'ta hadha alkitab la wajadta fa'idatan azima, kaga law qara'ta hadha alkitab, kaga wannan law shartiyya, qara'ta hadha alkitab fi'l shartin ko jumlatu shart, la wajadta fa'idatan azima, wannan ya zama shine jawabin ma jawabin shart, jawabin law kenan. To ka'idar Larabci zai iya cewa law qara'ta hadha alkitab, kawai sai yi shiru, ma'ana abin ya fi ƙarfin a faɗa. To shine sai Allah ce walau tara allazina kafaru, walau tara idh yatawaffa allazina kafaru almalaika. To kaga ba sai ya ce bal ra'aita amran azima, sai aka yi shiru aka ƙyale jawabin nan, dan kai tunanin duk abin da zaka yi tunani na wahala ya wuce nan, ya fi ƙarfin a faɗa, ya wuce tunanin ka, ya wuce iya ganin ka. An gane ko? Walau tara idh wuqifu ala nari فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين لو رأيت ذلك لرأيت أمرا عظيما. Amma sai Allah ya shafe abu. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. Kaga nan ma jawabin lau an shafe shi. Shine wani malami yake cewa idan da za a ambaci jawabin lau din, To da an yi masa iyaka, amma tunda ba a ambace shi ba kenan ba a yi masa iyaka ba. Ya fi ƙarfin khayalinka. An gane ko? Haka faɗin Allah, walau tara idh zalimuna fi ghamratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum. Kun ga wannan ma kamar wancan ne. Walau tara, inda zaka hararo ko ka hango, idh zalimuna fi ghamratil maut, yayin da azzalimai suna cikin magagin mutuwa. Azzalimai ana nufin kafirai, wal kafiruna hum zalimun, wato mushrikai kenan. Inna shirka la zulmun azim. Da a ce zaka hango azzalimai a cikin magagin mutuwa, wal mala'ikatu basitu aydihim, mala'iku sun shimfida kannu, sun shimfida hannayensu a kansu. Akan ce bastul aidi wani lokacin ana nufin kyauta, wani lokaci aka ce bastul aidi ana nufin duka. Shi yaƙin zance shi zai tantance maka ma'anar da ake nufi. An gane ko? Da aka ce game da Allah subhanahu wataala yabsutu rizqa liman yasha'u, yabsutu me yake na ma'anar bastu a nan gurin? Kyauta kenan. Yana bayar da kyauta, yana bayar da arziki ga wanda ya ga dama, wa yaqdir, yana takaitawa ga wanda ya ga dama, bai bashi da yawa ba. To kaga na tunda aka kawo albas fi muqabalati al-qadr alladhi huwa at-tadyiq, ya nuna albas ma'anahu al-ata. An gane ko? In yathqafukum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bis-su' wa waddu law takfurun. Nan gurin kan basul aidi ne yake nufi? Duka. Tunda akwai qara'in da dama cikin ayar, in yathqafukum yakunu lakum a'da'a, dan adawa da kai kuma sai baka kyauta. Wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum, sai kuma ce bisu'i wa waddu law takfurun. Al-qara'in kulluha tadullu ala anna basl aidi ma'anahu fi hadhihi al-aya ad-darb wal iza, cutarwa ko duka. Wal mala'ikatu basitu aydihim, da zaka hange su lokacin da mala'iku suka shimfida hannunsu a kansu, ma'ana suna musu duka, la ra'aita amran ajiba, da kaga abun mamaki. Suna cewa akhriju anfusakum, ku fito da ranku ko da kanku. Mala'iku suna musu gatse, wani dan adam ne zai iya zaro ransa da kansa kan? Fa qala ta'ala hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqq wa huwa al-aliyyul kabir. Wannan ana magana ne game da hadisi tabbata cikin Sahih Bukhari, dan Allah yayi umarni da wani abu a sama, zai yi umarni, darabatul mala'ikatu bi ajnatiha khada'ana lillahi subhanahu. Lokacin da Allah ya umarni, duk mala'iku sai su sauke fukafukansu don kaskantar da kai ga Ubangiji. Ma'ana lokacin da Allah ke magana ko yake umarni, kowa daga cikin su saboda jin tsoron Ubangiji, kowa ma kusan ya rufe da ya su yake ciki. Farkon wanda zai fara farfadowa shine mala'ika Jibril. Allah ya sanar da shi abin da yake so na wahayi. Mala'ika Jibril ya sanar da mala'ikun sama, mala'ikun sama ta bakwai su sanar da na shida, har zuwa na kasa da abin da su. To lokacin da aka kammala wahayin gaba ɗaya, za su tambayi juna, ma za qala rabbukum, me ubangijin ku ya ce? Qalu alhaq, sai su ce ai Ubangiji ta'ala ya faɗi gaskiya. Ma'ana duk abin da yake faɗa da ma gaskiya ne, don yayi wahayi. Shine nan Allah ke cewa hatta idza fuzzi'a an qulubihim, hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har zuwa lokacin da za a kawar da tsoro daga cikin zukatansu. Fuzzi'a an qulubihim ma'ana uzila al-faza'u an qulubihim. Qalu ma za qala rabbukum, sai waɗansu sashi su ce wa sashi, ma za qala rabbukum, mai Ubangiji ya faɗa? Qalu al-haq wa huwa al-aliyyul kabir. Kaga nan ma'ana magana dai mala'iku gangan jiki ne, halitta ne, a suna magana da juna. Wa qala fi ahli al-janna wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Allah ya faɗa cikin kisar yan aljanna, mala'iku za su riƙa shigan musu ta kowace ƙofa cikin kofofin aljanna, suna cewa da su salamun alaikum bima sabartum, abinci ya tabbata kan ku saboda hakurin ku, fa ni'ma uqbad dar, ma dalla da kyakkyawan gida, gida da ya zama muku gidan ƙarshe shine gidan aljanna.
وفي صحيح البخاري، نعم، وفي صحيح البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أحب الله العبد نادى جبريل: إن الله يحب فلانا فأحبه، فيحبه جبريل، فينادي جبريل في أهل السماء: إن الله يحب فلانا فأحبوه، فيحبه أهل السماء، ثم يوضع له القبول في الأرض. وفيه أيضا عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا كان يوم الجمعة كان على كل باب من أبواب المسجد الملائكة يكتبون الأول فالأول، فإذا جلس الإمام طووا الصحف وجاءوا يستمعون الذكر. وهذه النصوص صريحة في أن الملائكة أجسام لا قوى معنوية كما قال الزائغون، وعلى مقتضى هذه النصوص أجمع المسلمون.
Mumtaz. Ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: idza ahabba Allahu al-abda, idan Allah ya so bawa cikin bayi, nada Jibrila, sai Allah ya kirayi mala'ika Jibril, inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbahu, Allah na son wani, ka so shi. Fa yuhibbuhu Jibril, sai mala'ika Jibril ya so wannan bawa din. Fa yunadi Jibril fi ahli sama, daga nan sai mala'ika Jibril kuma ya ce la a cikin ma'abuta sama, cikin mala'iku kenan, inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu, Allah na son wani, da haka kuma ku so shi. Wato za a sai da mala'iku haka kenan. Fa yuhibbuhu ahli sama, dukkan mala'ikun da ke sama sai su so shi. Thumma yudau lahu al-qabul fil ard, sannan sai a sanya wannan bawa karbuwa fil ardi, a sararin duniya. Lafazin as-sama a nan gurin jinsi ne, ya shafi dukkan sammai guda bakwai, ko da ba ce as-samawat ba, za ka fahimci sama ake nufi. An fahimta ko? Sannan kuma kabul da Allah zai sanya wa bawa ana nufin auren mutanen kirki. Mutanen banza kan ai za su yi adawa da shi. Ina fata mun fahimta. Tunda dai ba wanda ya samu kabuli da karbuwa irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma tare da haka mutanen banza ba sun yi adawa da shi ba. Dan sa Abdullahi bin Ubay bin Salul cikin munafikai da sauran kafirai. Ashe kabul a wurin mutanen kirki, dan kar wani ya ga ya samu kabuli wurin mutanen banza ya ɗauka to wai dama tun daga sama abin yake. Sannan kabuli da za a so shi dan Allah ba dan kuɗin shi ba, kar wani dan siyasa da yake raba kuɗi ya ga mutane sa ta kai ai sai wani, sai kuma ya ɗauka shi ma dai abin ya samo asali ne daga sama. Yan hargowa irin waɗannan masu son mutum yau dan ya ba su, gobe kuma su zage shi in bai ba su ba, wannan ai ba a izina da su. Ina ba amma mutanen kirki zaka ci suna son mutumin kirki ko da ba su taɓa ganin shi ba, labarin shi kawai suke ji na ayyukan sa na alkhairi, sai su ji suna kaunarsa, gari ma bai haɗa su ba. Akwai mutanen mutumin da za ga mutumin kirki yana zaune a gari mai rinjayen mutanen banza, saboda haka duk sun tsane shi, amma sai Allah ya kai labarinsa da himmarsa da kwazonsa waɗansu wurare, waɗansu ta ƙaunar shi ba mu taɓa ganin shi ba, amma ga makwacin su waɗansu suna adawa da shi. Wato ina son dai mu fahimci ma'aunin kabul din da Allah da ake nufi cikin hadisi. Wa fihi aidan anhu, da aka ce wa fihi ad-damir yahudu ila sahih al-Bukhari, anhu ad-damir kuma ya kuma zuwa ga Abu Hurairah. قال قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إذا كان يوم الجمعة كان على كل باب من أبواب المساجد المسجد الملائكة. Manzo Allah ce idan ranar Juma'a ta zo, akan kowace ƙofa cikin kofofin masallacin Juma'a za a samu mala'iku yaktubuna al-awwal fal awwal, suna rubuta wayar riga zuwa, wayar riga zuwa. Mala'iku da rajistar su suna ta rubuta wanda ya riga zuwa a kowace rana ranar Juma'a haka dukkan kofofin masallaci. An gane ko? Fa idza jalasa al-imam, lokacin da liman ya shigo ce assalamu alaikum, ya zauna akan minbari dan ai kiran sallah, sannan ya tashi ya huɗu ba. Tawaw as-suhufa, sai mala'iku duk su lillike takaddun su. An gane ko? Tawaw ne ko tawu? Ne to ya za mu karanta shi kenan? Ai tambayar gari ke yanzu mu tattauna. Kai ka ce dawu, ni na ce dawawu. Ai daga tsawa ya tuwi. Wallahi na ga kafi da gaskiya, ina jin kafi da gaskiya, ban dai sani ba, amma haka nake tsammani. Tsawa ya tuwi, amma fa kar ka manta daidai yake da rama.
Ijtihadi ne ma.
Ai shi ne daidai yake da rama yarmi. Idan kuma su da yawa ne sai mu ce ramu ko ramau. Kaga tsawa ya tsuyi tsawau.
Ana ijtihadi da ina da gidna da ta da Allah.
Amma ne duk da riga sun bilai sai su rikita da mutum lokaci, amma dai mai da su zuwa ga dangin su sai su da ka tsawau as-suhufa kuma ja'u yastami'una dhikr, sai su lalle takaddun su na rubuta rajistar da suke rubuta sunayen mutane.
Wani ya fara zuwa, wani ya fara zuwa, sai su ajiye kawai, su ajiye gefe guda kuma waja'u yastami'una zikra, su ma su zo cikin masallaci suna sauraron huɗu ba. Abinda wannan ke nuna wa akwai mala'iku, kuma daga cikin ayyukan su tsayawa a ƙofar kowane masallaci ranar Juma'a dan rubuta sunayen waɗanda suka riga zuwa, sannan masu bi musu. Daga cikin ayyukan su, in limami ya shigo ya zauna kan mimbar yana kiran sallah, su ma sai su shigo su samu wuri su zauna cikin sahu dan su saurari huɗu ba. Kaga kenan akwai su, gangan jiki ne su masu kaiwa da komowa. Idan mutum ce bai da mala'iku duk ya inkarin wannan. Wato kaga wannan kuma a gefe ɗaya yana nuna mana muhimmancin halartar masallaci da wuri a ranar Juma'a. Tun da dama an kasa sa'a din sa'a ce guda biyar. Manzo Allah ce duk wanda ya zo a sa'a ta farko kamar ya yanka raƙumi ya sadaukar, wanda ya zo a sa'a ta biyu kamar ya ba da sa bijimin sa, wanda ya zo a sa'a ta uku kamar ya ba da rago mai kahonni, wanda ya zo a sa'a ta huɗu kamar ya ba da kaza, wanda ya zo a sa'a ta biyar kamar ya ba da kwai. To wanda kuma bai zo ba sai bayan limami ya zauna kan mimbari, to shi dai ya zo Juma'a amma baya cikin waɗancan ajujuwan na farko. Zai je samu sallar Juma'a kuma ya sauke farali da Juma'a kuma ya samu kullun ya saurari huɗu ba, amma baya cikin waɗancan wanda za a baiwa ko za su samu falalar kamar wanda ya ba da raƙumi ko sa ko rago ko kaza ko kwai. To waɗannan sa'a ya za mu raba su? Don kowa zai so a ce ya zo a sa'a ta farko, in bata yi mutu ya zo a ta biyu. Sai tsautsayi ne zai sa kila mutum ya tsaya ya zo a sa'a ta biyar wanda zai samu kwai. Dan ba haka ba kan ana maganar raƙumi na batun kwai. To shi ne waɗansu malaman suka ce ana fara kidayar sa'an ne daga lokacin da alfajir yake zo zuwa lokacin da limami ke hawa kan mimbari. Sai ka kalli awa nawa ne, sai ka raba su gida biyar. Sa'a ta farko ta samu awa 1 da minti nawa, ta biyu ma awa 1 da minti nawa, haka ne. Ina fata mun fahimta. Waɗansu malaman suka ce a kidaya tana farawa ne bayan rana ta fito, fitowar da ba wai ta ɗan leko ba, ta fito ga ƙwallon rana ana kallo. To daga wannan lokacin zuwa lokacin da limami ke hawa kan mimbari, sai ka kalli awa nawa ne, to sai ka raba su gida biyar. Kashin farko shine sa'a ta farko, kashi na biyu shine sa'a ta biyu, kashi na uku shine sa'a ta uku, har zuwa ƙarshe ila akhir. Ina fata mun fahimta. Wa hadhihi an-nusus sarihatun fi anna al-mala'ikata ajsamun la quwa ma'nawiyya. Waɗannan nassoshi a ƙarar suke cewa ashe mala'iku gangan jiki ne da ke kaiwa da komowa, ba wani ƙarfi ne boyayye na ma'ana ba. Kama qala za'ighuna, kamar yadda waɗancan fantararru suka ce. Wa ala muqtada hadhihi an-nusus ajma al-muslimun, bisa ga abin da waɗannan nasoshi suka tabbatar ne malamai gaba ɗaya ko musulmai suka yi ijma'i gaba ɗaya. To wannan mun gama magana kan al-imanu bil mala'ika, sai al-imanu bil kutub.
الإيمان بالكتب. الكتب جمع كتاب بمعنى مكتوب، والمراد بها هنا الكتب التي أنزلها تعالى على رسله رحمة للخلق وهداية لهم ليصلوا بها إلى سعادتهم في الدنيا والآخرة.
Wato lafazin al-kutub jam'i na kalmar kitab, shi kuma kitab ala wazn fi'al bi ma'ana maf'ul. Akan ce kitab ana nufin maktub, rubutaccen abu kenan, shine kitab din. Da haka hukunci daga cikin hukunce hukuncen Allah ma ana kiran shi da suna kitab saboda hukunci ne rubutacce. An gane ko? Da Allah ya ce wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum. Kan kitaballahi ana ai hukumullahi kenan. Da haka dai kitab ana nufin maktub. Wal muradu biha huna, abin da ake nufi da al-kutub a nan, al-kutub allati anzalaha Allah ta'ala ala rasulihi rahmatan lil khalq, tattafan da Allah ya saukar bisa ga manzanninsa dan jin kai ga bayi, wa hidayatan lahum, da shiryar da su, liyasilu biha ila sa'adatihim fid dunya wal akhirah, dan da wannan za su shiryu zuwa ga arzikin su na duniya da arzikin su na lahira. Wato bin abin da Allah ya saukar na wahayi shi ke tabbatar da arzikin dan adam a duniya da kuma arzikinsa a lahira. Da haka Allah ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya. Ku bi abin da aka saukar muku daga wajen Ubangijinku, kar ku yi wani biye biye ku bi waɗansu waɗanda kuke zaton za su jibinci lamarin ku ba Allah ba, kar ku yi haka, ku dai ku bi Allah. Wato cikin yin Allah akwai arzikin duniya, akwai arzikin lahira. Na.
والإيمان بالكتب يتضمن أربعة أمور. الأول: الإيمان بأن نزولها من عند الله حقا. الثاني: الإيمان بما علمنا اسمه منها باسمه، كالقرآن الذي نزل على محمد صلى الله عليه وسلم.
والتوراة التي أنزلت على موسى صلى الله عليه وسلم، والإنجيل الذي أنزل على عيسى صلى الله عليه وسلم، والزبور الذي أوتيه داود صلى الله عليه وسلم. وأما ما لم نعلم اسمه فنؤمن به إجمالا. الثالث تصديق ما صح من أخبارها كأخبار القرآن وأخبار ما لم يبدل أو يحرف من الكتب السابقة. الرابع العمل بأحكام ما لم ينسخ منها، والرضا والتسليم به سواء فهمنا حكمته أو لم نفهمها. وجميع الكتب السابقة منسوخة بالقرآن العظيم. قال الله تعالى: وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، أي حاكما عليه. وعلى هذا فلا يجوز العمل بأي حكم من أحكام الكتب السابقة إلا ما صح منها وأقره القرآن.
Wato imani da littattafai ya ƙunshi lamurra guda huɗu. Idan mutum zai ɗauki uku banda ɗayan, to kamar bai yi imani da littattafan ba kenan, ko Allah kalli mu ce imaninsa ya zama tawayayye ba cikakke ba. Abu na farko, imani da cewa an saukar da su ne daga Ubangiji ta'ala, Allah ne ya saukar da su. Idan ka ce ka yarda da Alkur'ani amma baka yarda Allah ya saukar da shi ba, kana ganin manzon Allah ne ya talifinsa, to ai kaga wannan baka yi imani da littafi ba kenan, ko imani ya zama gurgurtaccen imani kenan. Dole ne mu yarda littattafan da duk aka jingina, to ana nufin ma'ana Allah ne ya saukar da su. Na biyu, imani da waɗanda muka san sunayensu cikin littattafan, kamar Alkur'ani na Annabi sallallahu alaihi wasallam, at-Taura da aka saukar wa Annabi Musa, Linjila ta Annabi Isa, Zabura ta Annabi Dawud alaihi salam. Duk wanda muka san sunan littafin, to sai mu imani da shi tare da sunan nasa. Wa amma ma lam na'lam isma, abin da ko ba mu san sunan shi ba cikin littattafan, fa nu'minu bihi ijmalan, sai mu imani da shi a jumlace. Mun yi imani da Annabi Shu'aibu da aka tura birnin Madina, Allah ya bashi littafi, amma menene littafin da aka bashi ba mu san sunan shi ba. Da haka sai dai mu yi imani da littafin shi a jumlace, ba wani bayani dogo filla filla cewa sunan littafin kaza da kaza da kaza. Ina ba da mu yadda. Mun yi imani cewa Annabi Dawud da aka tura wajen Samudawa, Annabi Salihu da aka tura wajen Samudawa, da Annabi Hud da aka tura zuwa ga Adawa, kowannen su ya je da littafi. Amma sai dai meye sunayen littattafan su ba mu sani ba, don Allah bai bayyana mana ba cikin Alqur'ani, manzo Allah bai bayyana mana ba cikin hadisi sahihi. Da haka sai dai mu imani da cewa akwai waɗannan littattafai a jumlace, amma ba za mu iya yin bayanin su ba filla filla da suna da kaza da kaza. Ina fatan mun fahimci wannan. To wannan kenan. Abu na uku cikin wannan, cikin imani da littattafai, tasdiqu ma sahha min akhbariha, gaskata abin da ya inganta na labaran da littattafan suka kawo, kamar labaran da Alqur'ani ya kunsa, dole ne gaba ɗaya mutum ya gaskata su. Ashabul fil, Ashabul Kahf, Samudawa, Adawa, Fir'auna, wane ne, Annabi Ibrahim, da sauran dukkan wani labarin da Alqur'ani ya kawo, dole mutum ya gaskata. Dai idan mutum zai ki gaskata labarin, to kuma ya zama bai yi imani da littafin ba kenan. Wa akhbari ma lam yubaddal aw yuharraf min al-kutub as-sabiqa, kuma dole mu gaskata labaran da ba a musanya ba, ba a jirkita su ba na littattafan da suka gabata, amma a Taura da Linjila in sun zo da kissoshi, kuma binciken mu na ilimi ya nuna mana wannan kisar ba ta cikin abin da aka garwaya ko aka cuɗa, to dole mai imani da ita, dan a Taura da Linjila din su ma wahayi ne na Allah. Sai dai kuma su malaman Yahudawa da na Kirista sun garwaya abin da soye-soyen zukatansu. Mai ilimi zai iya gane wurin da son zuciya yake, mara ilimi ko ba zai iya ganewa ba. Abin da har muka iya ganewa cewa wannan yana cikin abin da ba a jirkita ba, to ya zama wajibi imani da shi dan littafin Allah ne. Abin da ko muke da tabbas din wannan an jirkita shi, to sai mu ajiye shi gefe guda. An gane wannan ko? Abu na huɗu cikin abin da ya ƙunshi imani da littattafai, al'amalu bi ahkami ma lam yufak minha, yin aiki da abin da ba riga aka shafe ba na hukunce hukuncen su. Don akwai nasir, akwai mansukh. Duk abin da an shafe hukuncinsa, to baya zama wajibi kai aiki da shi. Asali ma bai halatta wa ka ce za ka yi aiki da shi. Amma abin da hukuncin sa nan ba shafe ba, to wannan wajibi ne tilas sai mutum ya yi aiki da shi. Wa riba wa taslimu bihi, dole mutum ya yadda kuma ya miƙa wuya cikin abin da ba shafe din ba na waɗannan littattafai. Sawa'un fahimna hikmatahu am lam nafhamha, shin mun gane hikimar da ta sa aka shar'anta ko mu gane ba?
Muna bin hukunci dan hukunci ya zo daga Allah, amma ba idan mun gane hikima ba. Abin da ake so mu fahimci hukuncin yaya ake aiwatar da shi, amma mu gano hikimar da ke ciki ba lalle ba ne ba. Kila mu iya ganewa, kila mu kasa ganewa. Yanzu hikimar zakka wanda dan adam zai iya fahimta, taimakon talaka. A cikin zakka akwai me? Taimako ga talaka. Domin inda ba za a ba da zakka ba to da talakawa suna cikin wahala, amma bayar da ita na dan baiwa talakawa sauƙi. Kaga wannan hikima ce daga cikin hikimomi da za a iya halaro. A cikin zakka akwai tsarkake zuciya daga dattin rowa. Wannan wata hikima ce da za mu iya ganowa. To amma a alwala da aka ce a wanke hannu sau uku, dan me yasa ba za a ce a wanke sau biyar ba? Dan me yasa ba za a kai sau bakwai ba? Me yasa aka takaita akan uku? Wannan ba mu sani ba. Allah madaukakin sarki ya shar'anta ta hanyar manzo Allah, haka za mu ba za mu kara ba akan uku nan, ko so ɗaya ko so biyu ko so uku. Dole ya kan haka ya zama ƙetare iyaka kenan, tunda Allah bai ce ba. Idan mutum bai ce me hikimar takaita akan uku, sai Allah mu sani ba. Kuma ta iya wani ya sani, ta iya wani bai sani ba. Hikimomi na shari'a ba lalle ba ne kowa da kowa ya san su, kuma ba ma cewa wajibi ba ne sai na san hikima. Abin da ake so kawai in gane Allah ya yi umarni da kaza sai in aiwatar, ko na gane hikimar ko ban gane ba. Duk wanda ka jira tambayar hikima, me hikimar ayi kaza, to wannan kila yana so ya ga in hikima ta yi masa ya bi, in kuma ba ta yi masa ba ya bari, wanda kuma wannan ba daidai ba ne ba. Ya kamata ka ba abin dan umarnin Allah ne, sawa'un ka gane hikima ko ba gane hikima ba. Sannan kuma wa jami'ul kutub as-sabiqati mansukhatun bil Qur'an, dukkan littattafan da suka shuɗe baya an soke su da Alqur'ani mai girma, kamar yadda Allah ya ce wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Wannan aya mun karanta ta jiya. Muhaiminan alayhi ma'anarsa hakiman alayhi. Qur'ani na hukunci akan duk littafin da ya wuce baya. Ma'ana abin da Alqur'ani, abin da ke cikin littattafai wanda ya daidai da na Alqur'ani sai a bi, wanda ya saba na Alqur'ani to Qur'ani ya shafe wancan. Wa ala hadha, bisa ga haka, fala yajuzu al-amalu bi ayyi hukmin min ahkam al-kutub as-sabiqa, ba shi halatta yin aiki da wani hukunci cikin hukunci hukuncen littattafan da suka wuce, illa ma sahha minha wa aqarrahu al-Qur'an, sai abin da ya inganta baya cikin son zuciyar da aka sa, sannan kuma Qur'ani ya tabbatar da abin, sannan sai ya aiki da shi.
والإيمان بالكتب يثمر ثمرات جليلة، منها الأولى العلم بعناية الله تعالى بعباده، حيث أنزل لكل قوم كتابا يهديهم به. الثاني العلم بحكمة الله تعالى في شرعه، حيث شرع لكل قوم ما يناسب أحوالهم، كما قال الله تعالى: لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. الثالثة شكر نعمة الله في ذلك.
Wato akwai fa'idoji da za a iya samu ƙarƙashin imani da littattafai. Kaɗan daga cikinsu al'ilmu bi inayatillahi ta'ala bi ibadi, ilmantuwa da yadda Allah ke kulawa da bayansa, domin kulawarsa da bayi ne yasa ya saukar masa littafi da zai kaɗaita su wajen ibada, wajen mu'amala ta rayuwa, ya zanto duk iri ɗaya suke yi. Amma da an ƙyale mutane ba littafi, da kowa zai yi ibada ne gwargwadon al'adar garinsu. Amma amfanin littafi kaɗaita mutane, ta yadda bambancin yare, bambancin wurin zama baya tasiri wajen ibada. Abinda littafin yake haka za yi. An gane ko? Amma kawo ko al'ada ya tana canjawa daga gari zuwa gari, daga gida ma zuwa gida, daga kabila zuwa kabila. Anzala li kulli qaumin kitaban yahdihim bihi, kowanne mutane Ubangiji ya saukar da littafin da zai shirye da su da shi. الثاني نبي العلم بحكمة الله تعالى في شرعه، gane hikimar Allah ta'ala cikin shari'arsa, haisu sharra'a li kulli qaumin ma yunasibu ahwalahum, ta yadda Allah ya shar'anta wa kowaɗanne mutane abin da ya dace da halayensu, kama qala ta'ala: li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Abin da duk aka shar'anta wa wata al'umma to shi yafi dacewa da ita, su kuma waɗance in an canja musu da wani, to wannan da aka canja musu shi yafi dacewa da su. الثالثة na uku daga cikin fa'idoji, shukru ni'matillahi fi zalik, yi wa Allah godiya dangane da wannan ni'ima ta saukar da littafi. Dan saukar da littafi ba ƙaramin ni'ima bace ba, dan littafi ke hana saɓani tsakanin jama'a in sun bi shi. Amma matuƙar da ba littafi to da sai a cigaba da saɓani. Ashe yanzu mutane ba su da hujja kan sabanin su tun daga littafi, inda Allah ce fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah wa rasul, sannan ce wa maktalaftum fihi fi shay'in fa hukmuhu ila Allah. Abin da duk kuka saɓani hukuncin sa wajen Allah.
In ka ga wani saɓani bai warware ba, to ba a mayar da abu kenan zuwa ga littafin Allah. Na'am. Al-iman bil rusul.
الإيمان بالرسل. الرسل جمع رسول بمعنى مرسل، أي مبعوث بإبلاغ شيء. والمراد هنا من أوحي إليه من البشر بشرع وأمر بتبليغه. وأول الرسل نوح وآخرهم محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. وفي صحيح البخاري عن أنس بن مالك رضي الله عنه في حديث الشفاعة أن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر أن أناسا يأتون إلى آدم ليشفع لهم فيعتذر إليهم ويقول: ائتوا نوحا أول الرسل بعثه الله، وذكر تمام الحديث. وقال الله تعالى في محمد صلى الله عليه وسلم: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ولم تخل أمة من رسول يبعثه الله تعالى بشريعة مستقلة إلى قومه، أو نبي يوحى إليه بشريعة من قبله ليجددها. قال الله تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وقال تعالى: وإن من أمة إلا خلا فيها نذير. وقال تعالى: إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا. والرسل بشر مخلوقون ليس لهم من خصائص الربوبية والألوهية شيء. قال الله تعالى عن نبيه محمد صلى الله عليه وسلم وهو سيد الرسل وأعظمهم جاها عند الله: قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. وقال الله تعالى: قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
Duniya za ku samu ku kishi a wajen bauta kuma. A ce ya kamata yadda kuka yadda shi kadai ke wajen halitta, kuma ku yadda shi kadai ke wajen zama abin bauta. Allah ce wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah fa anna yufakun. Inda za a tambaye su waye halicce su, za su ce Allah ne. Allah ce to ta yaya ake kautar da su daga tafarkin gaskiya a zo a yi musu ƙarya su yarda? Wa qala azza wa jalla qul man yarzuqukum min as-sama'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhrij al-hayya min al-mayyit wa yukhrij al-mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amr. Ka tambaye su waye ke arzuta ku daga sama kuma ya arzuta ku daga ƙasa. Arzikin sama misali kamar ruwan sama, arzikin ƙasa kamar tsirrai da ake fitarwa da kuma ma'adanai da Allah ya ajiye cikin ƙarƙashin ƙasa. Waye ya muku wancan, waye ya muku wannan? Amman yamliku sam'a wal absar, waye ke mallakar ji, waye ke mallakar gani? Dan ido daban, gani daban, kunne daban, gani daban. Ga mutum na da kunne amma baya ji, ga mutum na da ƙwayar ido har yana juya ta, har ya kyauta ido amma ko baya gani. To wa ke mallakar ji da gani? Wa man yukhrij al-hayya min al-mayyit wa yukhrij al-mayyita min al-hayy, wa ke da ikon fitar da rayayye daga cikin matacce ko matacce daga cikin rayayye? Wa man yudabbiru al-amr, wa ke gudanar da lamari, ya saukar da ruwa, ya fitar da tsirrai, ya kawo dare, ya kawo rana, ya canja yanayi daga zafi zuwa sanyi, daga damana zuwa rani. Wani lokacin iska ta tsaya cik, wani lokacin guguwa ta taso, wani lokacin daga gabas, wani lokacin daga yamma. Wa yake canza wannan? Allah madaukakin sarki shine wa man yudabbiru al-amr. Fa sayaquluna Allah. Za su ce da kai Allah ne ke wannan. Fa kul, sai ka ce to afala tattaqun, ashe ba za ku tsorace shi ba ku daina sa masa kishiya tunda kun yi shi kadai wancan. Fa zalikum Allahu rabbukum al-haq. Wancan din da aka ba ku sifofinsa shine Allah ubangijin gaskiya. Amma za ba da haqqi illa dalal, me ke biyo bayan gaskiya in ba bata ba? Ai ba abin da ke biyo bayan gaskiya sai bata. Fa anna tusrafun, dan me mutane ake kautar da su daga tafarki na gaskiya ko tafarkin shari'a? Kaga waɗannan dalilai guda biyu na hankali duk suna nuna cewa wanda ba Allah ba ya da cancanta ya zama abin bauta ta kowace irin fuska. Ba za a roƙe shi komai ba, ba za a roƙe shi wani abu ba, za a roƙi Allah ne kai tsaye. To sai na huɗu.
الرابع الإيمان بأسمائه وصفاته، أي إثبات ما أثبته الله لنفسه في كتابه أو سنة رسوله صلى الله عليه وسلم من الأسماء والصفات على الوجه اللائق به من غير تحريف ولا تعطيل ولا تكييف ولا تمثيل. قال الله تعالى: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. وقال: وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. وقال تعالى: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Abu na huɗu daga cikin abin da imani da Allah ya kunsa shine imani da sunayensa da sifofinsa. Na ɗaya da na biyu da na uku mun gama da su. Na ɗaya shine al-imanu bi wujudihi, cewa akwai shi, mun yi sharhi kamar yadda muka yi da rana. Sannan al-imanu bi rububiyyatihi mun yi sharhi mun kammala. Al-imanu bi uluhiyyatihi shi muka kare yanzu. Na huɗu shine al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi, imani da sunayensa da sifofinsa. Me wannan ke nufi? Ai ithbatu ma athbatahu Allah li nafsihi fi kitabihi aw sunnati rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wato tabbatar da abin da Allah ya tabbatar ma kansa cikin littafinsa ko cikin sunnar annabinsa na sunaye da siffofi Allah wajhi la'iqi bihi, ta hanyar da ta dace da Allah din, min gairi tahrifin, ba tare da canza karkatar da ma'ana ba, wala ta'tilin, ba tare da kore ma'ana ba, wala takyifin, ba tare da bayanin ma'anar ba, wala tamthilin, ba tare da kamanta Allah da wani ba. Waɗannan ababai guda huɗu, at-tahrif, lafazin tahrif na nufin canja abu. Allah ya ce kaza ka ce ba haka yake nufi. An gane? La khadna minhu bil yamin, sai wani ce ai ba al yamin ba ake nufi, al quwwa ake nufi. Kaga canja wani kenan. Yadullahi fawqa aydihim, sai fassara yadullahi a nan wurin da qudratullahi. An gane ko? Bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha, sai ce yadahu bi ma'ana ni'matahu, wato ni'imominsa, ko ya ce kudratahu, kudurorinsa guda biyu. Kaga a nan ya canza yadda da me? Wannan shine ainihin tahrif, canja abu kawai ya ce ba haka ake nufi ba. Ta'til shine korewa. Wannan mazhabin bai zo mana ba nan gurin cikin ikon Allah, sai dai ta waɗansu kafofin waɗansu littattafai daban. Wato ta'til shine kore sifar. Wannan mazhabi ne na mu'tazilawa wanda su suna ganin Allah yana da suna amma ba da sifa. Sun yi da Ar-Rahman suna ne na Allah, Ar-Rahim suna ne na Allah, amma idan ka ce Ar-Rahman ma'anarsa mai rahama, sai ce a'a, Ar-Rahman kawai suna ne, daidai da za a ce maka Zaidu ka waiwayo, ko a ce Ibrahim ka waiwayo, amma ba wata ma'ana da aka halaro wajen nada maka sunan. To shi ma Ubangiji ta'ala aka yi rada a kansa sunaye ba tare da izina da wata ma'ana ba. To wannan shine ta'til, korewa Allah sifofi, domin ya yarda da suna bai tabbatar da sifa ba. Ta'til kenan. Takyif wato shine bayanin siffantuwar Allah da sifa, shine takyif. Idan aka ce hannun Allah sai ka yi bayanin sa, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, to wannan takyif kenan. Allah ya tabbatar wa kansa hannu amma bai wani bayanin ga yaya hannun yake ba, sai dai mai kada shi a jumlace. In mutum bai ya tambaye mu ce mu sani ba, Allah ya tabbatar mun tabbatar, amma ba nan wani mu tsaya mu yi bayanin yadda yake, tunda bai yi bayanin shi da kansa. An yi gaba da tauhid. Tamthil, abin da ake kira tamthil shine kamanta Allah da wani, kamar wani ya ce Allah na da hannu irin nawa. Subhanallah, wato kamanta Allah da wani kenan. Allah ko yake laysa kamithlihi shay, ba abin da ya kamata. Da aka ce Allah yana ji sai ka ɗauka ji irin naka, aka ce yana ganin sai ka ɗauka ganin irin naka. To wannan shine kamanta Allah da wani, wannan bai halatta ba. Dole ka yadda yana ji yana gani, amma ji da gani din ba irin naka ba, ba irin na kowa ba, dan Allah bai kama da kowa ba, kowa bai kama da shi ba. Kamanta shi da wani to ya zama halaka kenan. Ina ba za mu fahimta. Shi yasa Ahlus sunna wal jama'a suna tabbatar da sunayen Allah da sifofinsa ba tare da tahrifi ba, ba ta kautar da ma'anar ko su jinkita ta, wala ta'tilin ba tare da kore ta ba, wala takyifin ba tare da yin bayanin yadda sifantuwar Allah da ita ba, wala tamsilin ba tare da kamanta Allah da wani ba. Dan Allah ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, Allah na da sunaye kyawawa ku roke shi da su. Wa zarul ladina yulhiduna fi asma'i, ku ƙyale waɗanda wato suke yin ilhadi cikin sunayen Allah. Abinda ake nufi da ilhadi kauce ma gaskiya, wato daga allahdu ne shine abin da yake a gefe ba a saiti ba. Akan ce lahada yalhadu, akan ce alhada yulhidu. Wato fi'ilin yana ɗaukan siga biyu, ko ce lahada yalhadu lahdan, ko alhada yulhidu ilhadan. Da haka kira'a biyu ta zo a wannan aya din. A wata kira'ar wa zarul ladina yalhaduna fi asma'i, a wata kira'ar wa zarul ladina yulhiduna fi asma'i.
Ina ba za mu ku ƙyale waɗanda suke kaucewa gaskiya cikin sunayen Allah. Lafazin cewa ku ƙyale su ma'ana razanarsuwa ne da firgitarsuwa. Kamar wani na yin laifi, aka zo aka ce wane yayi kaza, kai kuma kana da iko da wani, kuce ku rabu da shi, ni da shi ne. To kamar haka ne, ma'ana ku rabu da su, sakamako na nan nan su. Shine wa zarul ladina yulhiduna fi asma'i. Dan ka gane haka din sai cikon ayar ya ce sai yujzauna ma kanu ya'malun, za a yi musu sakamakon irin abin da suke aikatawa. To yana daga cikin ilhadi fi asma'illahi ta'ala ka kudurce cewa wato a cikin sunayen Allah da sifofinsa ka kudurce cewa Allah ya yi kama da su. At-tamthil ilhadi ne, haka at-takyif ma ilhadi ne, haka at-ta'til da at-tahrif dukkan wannan ilhadi ne, kaucewa gaskiya ne. Abin da yake daidai shine tabbatarwa bila tahrifin wala ta'til wa bila takyifin wala tamthil. An fahimta ko? Ko kuma ka raba, ka ce isbatun bila takyifin wala tamthil, sannan kuma nafyun bila ta'til wala tahrif. Dan akwai sifofi da Allah ya tabbatarwa kansa, akwai kuma waɗanda ya korewa kansa. Abin da ya tabbatarwa kansa, ya tabbatarwa kansa rahama, wa rabbukal ghafuru dhur rahma, shine kuma ar-rahman, shine ar-rahim, shine as-sami'ul basir, duk wannan tabbatarwa ne. Amma akwai abin da korewa kansa yi, kamar ya korewa kansa zalunci, la yuzlimu rabbuka ahada, inna Allaha la yuzlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yuzlimun, la yadhillu rabbi wa la yansa. Idan nafa an nafsihi an-nisyan wa dhalal, la yadhillu rabbi wa la yansa, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Abin da ya koya kansa suna kira sifatun salbiyya, abin da ya tabbatar kansa suna kira cewa sifatun ijabiyya ko subutiyya. Subutiyya abin da ya tabbatar kansa, salbiyya abin da ya korewa kansa. To wajen tabbatarwa a nan ne kamanceceniya take zuwa ko bayanin sifa. To salaf za su tabbatar ba tare da bayanin kamanceceniya ba, ba tare da bayanin sifar ba. Za su ce Allah yana ji wanda ya dace da shi, yana gani ganin da ya dace da shi. Ina ba za mu fahimta. Rayayye ne rayuwar da ta dace da kamalarsa, yana da hannu, hannun da ya dace da shi, yana da kaza, da abin da Allah ya tabbatar kansa za su tabbatar gwargwadon yadda ya dace da Allah, ba tare da sun ce yana ji irin na wane, yana gani irin na wane, dan sun yi tamthil kenan. Allah kuwa ce laysa kamithlihi shay. Sannan ba tare da bayanin yana da hannu, siffar hannun shine kaza da kaza da kaza, to ta kai kenan. Salaf ko ba su haka. An bai yana ji, jinsa shine kaza daidai gejin kaza, yana iya jiyo abu kaza in ya kai nisan kaza, wannan ta kai kenan. Allah ko ba ya bai bayanin da haka isbatun bila takyifin wala tamthil. To sai zanto sai kuma ɗaya gefen nafiyun bila ta'tilin wala tahrif, korewa abin da Allah korewa kansa, ba kore komai da komai ba. Dan kore komai da komai ya zama ne ta'til, shi ko Allah ba komai da komai ya korewa kansa. Da haka yan bid'a su kuma sai su kore masa komai da shi, ya korewa kansa gengedi, ya korewa kansa bacci, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, ya korewa kansa zalunci, la yazlimu an-nasa shay'a, ya korewa kansa mantuwa, la yadhillu rabbi wala yansa. Ina fata mun fahimta da dangin abin da ya korewa kansu. To su kuma sai zo su kore masa komai da komai ma gaba ɗaya, su kore abin da ya kore kan, su kore abin da ya tabbatar. To kaga mazhabin salaf ya zama mazhabi na me? Na tsaka tsakiya. Dan su yan bid'a ko dai zanto sun kore korewa ta gaba ɗaya, ko su tabbatar da sifa amma su kamanta siffar Allah din da bayan ta ko ne kuskure. Salaf sai suka tsaya a ka'idar tsakiya, wala wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Sai suka ranto abin da ya kore kansa su kore masa, abin da ya tabbatar kansa su tabbatar masa. In suka tashi korewa ba sa kore komai da komai sai wanda ya kore kansa. In suka tashi tabbatarwa sai su tabbatar da abin amma su ce gurgurdai da ya dace da kamalarsa. Mu tsaye da abin yake ba gurgurdai da ya dace da kamalarsa, ba sa kamanta shi. To wannan shine tafarki na Ahlus sunna wal jama'a a babul asma'i was sifat. Ina fata mun fahimci wannan. Allah ce walahu al-masalul a'la fi samawati wal ardi wa huwal azizul Hakim. Allah shi yake da siffa mafi ɗaukaka. Al-masal a nan ana nufin al-wasfu. Allah ta'ala ne wanda yake da al-wasfu al-a'la, siffa mafi ɗaukaka. To tunda ko siffa ta mafi ɗaukaka sai a ce ba ta kamar da kowa ke, domin in ta kamar da ta yi kasa ke. Ya ka ce hannun sa irin nawa ne ko jin sa irin nawa ne, to ai hannun wani yana da iyaka, jin wani yana da iyaka, ganin wani yana da iyaka. Amma jin Allah da ganin Allah ko tunda maɗaukaki ne baya da iyaka, shi kadai ya san yadda siffar ta take a wajen. Shine walahul masalul a'la fis samawati wal ard, shine wanda yake da siffa mafi ɗaukaka a cikin sammai ko a ƙasa, ba mai ɗaukaka irin tashi.
Wa huwa al-aziz al-hakim, shine kuma al-aziz kuma shine al-hakim. Wa qala ta'ala laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah ya ce ba abin da yake kama da shi, shine as-sami'u kuma shine al-basir. Na'am.
وقد ضل في هذا الأمر طائفتان، إحداهما المعطلة الذين أنكروا الأسماء والصفات أو بعضها، زائمين أن إثباتها لله يستلزم التشبيه، أي تشبيه الله تعالى بخلقه، وهذا الزعم باطل لوجوه منها. الأول أنه يستلزم لوازم باطلة كالتناقض في كلام الله تعالى سبحانه، وذلك أن الله تعالى أثبت لنفسه الأسماء والصفات ونفى أن يكون كمثله شيء، ولو كان إثباتها يستلزم التشبيه لزم التناقض في كلام الله وتكذيب بعضه بعضا.
Na'am. Mai yake cewa wa qad dalla fi hadha al-amr ta'ifatan. A wannan babu da al-asma wa sifat an samu kungiyoyi guda biyu da suka bata. Ihdahu ma ɗaya daga cikin su su ne al-mu'attila, haka malamai ke kiransu, wato mu'tazila da jahmiyya kenan. Suna kira al-mu'attila masu korewa Allah sifofinsa ko waɗansu ma hadda sunaye, allazina ankaru al-asma wa sifat, wanda suka yi inkarin sunayen da sifofi gaba ɗaya, aw ba da ko wani sashi na sunaye ko wani sashi na sifofi. Za'imina anna ithbata lillah, wasu suna riya cewa idan muka tabbatar ma Allah sifa, muka ce yana ji, yana gani, yana jin kai, yana da rahama, yana da kaza, yana da kaza, to ai yastalzimu tashbiha, kamar mun kamanta shi da wani kenan. In mun ce yana ji, mun kamanta shi da dan adam, domin dan adam ma yana ji. In mun ce yana gani, mun kamanta shi da dan adam, dan adam ma yana gani. Saboda haka mu ce baya ji baya gani dan kar ya kama da dan adam. Kaga wani wanda aikin ganci ne. An fahimta ko? Ai tashbihu Allah ta'ala bi khalqihi, wasu suna ganin an kamanta Allah da halittarsa. Wa hadha za mu batil, malati wani riya irin wannan tunanin kan ba ta ce ne liwujuhin, saboda ta hanyoyi daban-daban. Min hada daga cikin su annahu yastalzimu lawazim batila. In kuka ce kar a tabbatar ma Allah da suna ko sifa, to wannan zai haifar da waɗansu ma'anoni waɗanda suke marasa kyau. Ka tanaqud fi kalamillahi subhanahu wa ta'ala, daga cikin ma'ana marasa kyau da za su haifu, wato yiwuwar warware juna tsakanin zancen Ubangiji. Idan to Allah ya gina wa nan a can kuma ya warware shi. An gane ku? Wa zalika anna Allah ta'ala athbata li nafsihi al-asma. Allah da kansa ya tabbatar da suna wa sifat, ya tabbatar da kansa sifa. Wa nafa an yakuna kamithlihi shay, ya kore cewa ba abin da zai kama da shi. Walau kana ithbatuha yastalzimu tasbiha, inda tabbatar masa da sifa na nuna to yayi kamanceceniya da waɗansu halittu, lazima tanaqud fi kalamillah, to da sai mu ce Allah ya yi tafka da warwara. Nan ya ce laysa kamithlihi shay, nan kuma ya zo tabbatarwa kansa, kuma kun ce tabbatarwa na nuna kamanceceniya, to dan me zai tabbatarwa kansa kuma ya zo ya koyi ne ce ba za a yi kama da shi ba? Da sai a tuhumci zancen Allah da wannan, kuma zancen Allah ba zai taɓa yin tanaqudi ba. Walau kana min inda ghairillah la wajadu fihi ikhtilafan kathira. Wa takdibu ba'dihi ba'dan, da zancen Allah sashin sa ya kare sashi, wanda ta'ala Allah an zalika uluwan kabira. Na biyu.
الثاني أنه لا يلزم من اتفاق الشيئين في اسم أو صفة أن يكونا متماثلين، فأنت ترى الشخصين يتفقان في أن كل منهما إنسان سميع بصير متكلم، ولا يلزم من ذلك أن يتماثلا في المعاني الإنسانية والسمع والبصر والكلام. وترى الحيوانات لها أيد وأرجل وأعين، ولا يلزم من اتفاقها هذا أن تكون أيديها وأرجلها وأعينها متماثلة. فإذا ظهر التباين بين المخلوقات فيما تتفق فيه من أسماء أو صفات، فالتباين بين الخالق والمخلوق أبين وأعظم.
Da zana buga wani misali makamancin wannan, kila in mun karanta an za ku fahimta. Mutum biyu za ka samu kowanne mutum ne, shekarun su ɗaya kaza kaza, amma na nuna dole sun yi kamance suna ta komai. To ta yaya kuma za a ce da Allah da halitta kuma sai ta ba? Ba zai yi ba. Kawai dan sunan mutum ya haɗa, wannan mutum ne, wannan mutum ne, wannan sunan sa Ibrahim, wancan sunan sa Ibrahim, wannan ya nuna su yi tare a cikin dukkan sifofi? Ba zai yi ba. To ta yaya dan Allah ya ce shi mai ji ne, kuma ya tabbatar dan adam mai ji ne, sai mu ɗauka jin Allah da jin dan adam din kuma lalle ne zama daidai wa daidai? Ganin Allah da ganin dan adam lalle zama daidai wa daidai? A hankali ba zai karɓi wannan. Ina fata an fahimta. Shi ne ke cewa annahu la yalzamu min ittifaqi shay'aini, ba lalle ba ne ba dan abu guda biyu sun yi ittifaqi fismin aw sifatin, a suna ko sifa, An yakuna mutamathilaini, kuma ya zanto sun zama masu kamanceceniya da juna ta kowace fuska. Kawai dan suna ya haɗa su ko wata sifa ɗaya ta haɗa su. Wannan dan makaranta, wannan dan makaranta, kaga sifa ɗaya ta haɗa su. To dole ne kuma su kamata kowace fuska dan wannan dan makaranta ne, wannan dan makaranta ne. Fa anta tara shakhsayn yattafiqani fi anna kullam minhuma insanun sami'un basirun mutakallim. Ya iya wa ga mutane guda biyu sun yi tarayya cikin kowannen su mutum ne mai ji, mai gani, mai zance. Wannan mutum mai ji, mai gani, mai zance, wancan ma mutum mai gani, mai zance. Kaga sun yi tarayya cikin mai al-insaniya, as-sam, al-basar, al-kalam, cikin ababe guda huɗu. To wannan nan kuma dole sun yi kama cikin komai tunda sun yi tarayya cikin ababe guda huɗu. Wala yalzamu min zalika an yatamasala fil ma'ani al-insaniyya. Wannan baya nuna kuma lalle ne su yi daidai wa daida a cikin ma'anoni na mutuntaka na dan adam. Wa sami wal basri wal kalami baya nuna ma lalle ne jin nasu ya zanto daidai yake, matakin ganin ma daidai ne ko matakin zancen ma daidai ne. Wannan zance, wannan zance, kowa sunan shi mai zance, amma ɗayan ya fi ɗayan fasaha. Abin da ɗayan zai faɗa cikin minti 5 a gane, ɗayan sai minti 30 ko ba a gane me yake so sai. Ka ji mutane sa tambaya wanda yake so sai shi, wallahi ni ma dai ban gane ba har yanzu. Tare cewa wannan mutum ne, wannan mutum ne, kuma kowa zance ya siffar zance ta haɗa su. Abin nufi, in mutum da mutum siffan ɗan adam ta haɗa su, siffa ta waɗansu khasa'is insaniya ta haɗa su, amma kuma sun samu wannan juna, walillahi al-masalul a'la. Dan suna na wata sifa ta Allah ya yi daidai da suna na wata sifa ta halitta, kuma a ce lalle ne wannan halitta ta yi daidai da Allah, ba zai yi ba. Yace wa taral haywana, zaka iya ganin dabbobi, laha aydin wa arjul, ga su da hannaye da kafa, wa ayun da idanu, wala yalzamu min ittifaqiha hadha an takuna aydiha wa arjuluha wa ayunuha mutamathilatan. Dan kawai sun yi tarayya wajen wannan na da hannu da kafa da ido, wannan ma haka, baya nuna cewa lalle ne da hannu da ido din da kafa ya zanto daidai wajen da suke da juna. Mai yawa kafar wancan ta fito wancan, hannun wancan ya fi na wancan, idan wannan ya fi na wannan. Ina fata an fahimta. Siffa ke suna kawai baya nuna cewa sai sun yi tarayya cikin komai. Sai ce fa idza zahara tabayun bainal makhluqat, idan bambanci ya bayyana a fili, shine at-tabayun, bambanci ya bayyana a fili bainal makhluqat, tsakankanin ababen halitta kansu, fi ma tattafiqu fihi min asma'in aw sifatin, cikin abin da sa'i tarayya da juna a kansa na sunaye ko sifa. Fa tabayun bainal khaliq wal makhluq abyan wa a'zam. Ashe kenan bambanci tsakanin halitta da kuma mai yin halitta shine mafi girma, shine mafi bayyana. A samu bambanci tsakaninmu da Allah, tunda mutum da mutum ma akwai bambanci, to ina kuma mutum da mahalicci Allah? Ai mun babu aula. Wato dai ɗin nan gurin yana raddi ne ga mu'tazilawa da awar ku cewa in mun tabbatar wa Allah ji da gani to mun kamanta shi da halitta ce. Shi kuma ya so ce a'a, tabbatarwa Allah ji da gani baya nuna kamantacce ne su da halitta, domin tabbatarwa halitta da halitta ji da gani ma baya nuna kamantacce ne su da juna. To ina da kuma dan an tabbatarwa Allah ji gani, an tabbatarwa halitta, kuma sai ɗauka na Allah da halitta duk ɗaya ne. Dan mai halitta da halitta suka sha bamban, amma kuma da halitta da mahalicci kuma ba za su sha bamban ba. Ina jin wannan a fili yake a hankali. Kawai dai uslubin ne da yake akwai uslubi na dai na yin ilmul kalam haka, yalzamu yala yalzamu, wanda ba uslubi ne na larabci sosai, na yin ilmul kalam ne, amma tunda ilimin tauhidi ya tasirantu da shi, shi yasa malamai suke ɗaukar suna magana da shi. Na'am.
الطائفة الثانية المشبهة، الذين أثبتوا الأسماء والصفات مع تشبيه الله تعالى بخلقه، زاعمين أن هذا مقتضى دلالة النصوص، لأن الله تعالى يخاطب العباد بما يفهمون، وهذا الزعم باطل لوجوه منها. الأول أن مشابهة الله تعالى لخلقه أمر باطل يبطله العقل والشرع، ولا يمكن أن يكون مقتضى نصوص الكتاب والسنة أمرا باطلا. الثاني أن الله تعالى خاطب العباد بما يفهمون من حيث أصل المعنى، أما الحقيقة والكنه الذي عليه ذلك المعنى فهو مما استأثر الله تعالى بعلمه فيما يتعلق بذاته وصفاته. فإذا أثبت الله لنفسه أنه سميع، فإن السمع معلوم من حيث أصل المعنى، وهو إدراك الأصوات، لكن حقيقة ذلك بالنسبة إلى سمع الله تعالى غير معلومة، لأن حقيقة السمع تتباين حتى في المخلوقات، فالتباين فيها بين الخالق والمخلوق أبين وأعظم.
Jamil.
وإذا أخبر الله تعالى عن نفسه
Bari haka magani. At-ta'ifatu thaniya, ƙungiya ta biyu daga cikin ƙungiyoyin da suka bata a babul asma'i wa sifat bayan mu'attila da muka ga bayani da raddi akan su, sai al-mushabbiha. Su wane ne al-mushabbiha? Alladhina athbatu al-asma'a wa sifat. Su suka ce a'a, mu ba za mu kore suna da sifa ba, mun tabbatar da suna da sifa. Amma ina barna take? Ma tasbihi Allah ta'ala bi khalqihi. Sai suka kamanta Allah da wannan sa. Idan suka ce yana ji, sai su ce kaman jin wane, yana gani kamar ganin wane. Kaga wannan tashbihi kenan, al-mushabbiha. An gane ko? Za'imina anna hadha muqtada dalatin nusus. Su suna riya cewa duk inda muka an tabbatar da ji to haka ake nufi, ji irin nawa ne, gani irin nawa ne. Duk inda muka an tabbatar da sifa haka ake nufi. Haka suka riya. La'anna Allah ta'ala yukhatibu al-ibada bima yafhamun. Suka ce ya Allah na mana magana da abin da muke ganewa ne. In muka ce ji ba irin naka ba irin nawa ne ba, to wani ji kenan wanda ba za mu gane ba. To wannan ya ci karo da cewa Allah ya yi wa mutane bayani da abin da suke ji ko suke ganewa. Ya kamata in dai za a yi mana bayani da abin da muke ganewa, to zan to duk abin da aka faɗa mun san shi gaba ɗayan shi. Su kuma kaji bid'a suke ba. Malaka wa hadha za'amu batilun li wujuhin. Wannan za'am rusashe ne ta hanyoyi daban-daban. Na farko, anna mushabahat Allah ta'ala li khalqihi amrun batil. Cewa Allah ya kamance ce ne da halittarsa, wannan aqida ce ba ta ciyar rusasshiya. A nan wurin bai kace sai kace ko ya batulu ko menene bai kace.
يبطل يبطل.
Yanzu ka yara yubtilu al-aql wa shar'u, yubtilu al-aql wa shar'u, jamil jiddan. Da kai da ke magana gaggawa. Ma'ana hankali da shari'a ta sun rusa wannan abu. Domin daga abtala yubtilu ne. Ismul fa'il nasa al-mubtil wa kasara hunalika al-mubtilun cikin suratu wani ne. Wala yumkin an yakuna muqtada nusus al-kitab wa sunnati amran batilan. Ba yadda za a yi da nassi na Qur'ani da hadisi ya zanto ya nuna abin da yake barna, ya shirye da mutane zuwa ga abin da yake barna, ba zai yiwu ba. Kamar ce ne ya ko barna ce, to Qur'ani da hadisi ko ba sa kira zuwa ga me barna, ba zai yiwu ba. الثاني أبو نبي أن الله تعالى خاطب العباد بما يفهمون من حيث أصل المعنى. من يدركوا da kuka ce Allah yana magana da bayi da abin da suke ji, eh mu ma mun yadda Allah yana bayi magana irin wanda suke fahimta, amma min haisu asalin ma'ana, wannan ta fuskar asalin ma'ana kenan. Idan an ce min haisu asalin ma'ana haka ne ko? Amma al-haqiqa wal kun alladhi alayhi dhalika al-ma'na fa huwa mimma ista'thara Allah ta'ala bi'ilmihi fima yata'allaqu bi dhatihi wa sifatihi. Amma idan an ce haƙiƙanin ji, haƙiƙanin gani, to wannan ko shakka babu yana daga cikin abin da Allah ke banta da sanin sa in abin ya shafi zatin sa. In abin ya shafi ne ya shafi to Allah bai ke banta da sani ba, zan iya sanin abin da ya shafe ni, wani wanda ya sani zai iya sanin abin da ya shafe ni, amma abin da ya shafi Allah ko babu wanda zai sanin abin da ya shafe ni. Dan haka a nan wurin da'awar ku cewa ai Allah na yi wa mutane magana da abin da suke fahimta, mun yadda. Eh, duk abin da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani abin da mutane za su fahimta ne, amma fahimtar mutane takan taƙaitu ne cikin abin da ya shafi al-makhluqat, amma cikin abin da ya shafi Allah ba za su iya fahimtar komai ba sai iya ɗan abin da Allah ya ga dama su sani, sauran kuma su jingina masa. Ina fata mun fahimci wannan. Ina jin wannan ku a filin ki dan Allah ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa dan abin da ya kasa suka sani shi kenan, amma sauran kuma ya bai wa kansa sani, ya ke fahimtar su. Fa idza asbata Allah li nafsihi annahu sami', idan Allah ya tabbatar wa kansa cewa shi sami'u ne, to fa inna sam'a ma'lumun min haythu asl ma'ana. Kowa ya san as-sam'u shine ji, da haka ba wani jayayya kan wannan. Wa huwa idrakul aswat, shine riskar dukkan wani sauti. Lakin haqiqatu zalika, amma haqiqanin ji bin nisbati ila sam'i Allah ta'ala, dangane da jin Allah, gairu ma'luma, wannan ba wanda ya sani sai shi Allah din. Amma ji dangane da bil adam shine riskar sauti, amma ji dangane da Allah fa yakan take ta kan riskar sauti ko kuma abin da har ya wuce riskar sauti, ya fi ƙarfin riskar sauti, ya kai zuwa ga abin da Allah shi kaɗai ya sani, mu mu sani ba. Ina fatan mun fahimci wannan. Wato riskar sauti ɓangare ne daga cikin jin Allah, amma baya takaituwa a kansa. Amma riskar sauti shine jin dan adam, baya wuce, baya ƙetare haka. Ina jin wannan a fili yake. Li'anna haqiqata sam'i tatabayanu hatta fil makhluqat. Shi haqiqanin ji yakan sha bamban da juna ko da tsakanin halittu ne su kansu. Fattabayanu fiha bayna al-khaliqi wal makhluqi abyan wa azam. Idan ko tsakanin halittu ma an samu bambanci, Ba a samu halitta, ba a samu bambanci tsakanin Allah madaukakin sarki da halitta, wannan abiyan shi yafi bayyana wa azam kuma shi yafi girma. Wa idza
وإذا أخبر الله تعالى عن نفسه أنه استوى على عرشه، فإن الاستواء من حيث أصل المعنى معلوم، لكن حقيقة الاستواء التي هو عليه غير معلومة بالنسبة إلى استواء الله على عرشه، لأن حقيقة الاستواء تتباين في حق المخلوق، وليس الاستواء على كرسي مستقر كالاستواء على رحل بعير صعب النفور. فإذا تباينت في حق المخلوق فالتباين فيها بين الخالق والمخلوق أبين وأعظم.
Yake cewa idan Allah ya ba da labari game da kansa ya ce istawa ala arshihi, ya daidaita kan al'arshinsa. To a nan fa innal istiwa'a min haythu aslu ma'ana ma'lum. Hakikanin istiwa'i ta fuskar ma'ana kan kowa ya san istiwa'i. Da haka Imam Malik ya al-istiwa'u ma'lum. Lakin haqiqatul istiwa'i allati huwa alayhi, amma hakikanin istiwa'in da Allah yake kai gairu ma'lum, wannan babu wanda ya sani sai shi Allah ne. Ma'ana istiwa'i a larabci an sani, amma istiwa'in Allah ba shi biyo kansa sani. Bin nisbati ila istiwa'i Allah ala arshihi, wannan dangane da daidaiton Allah kina akan al'arshin sa, li'anna haqiqatul istiwa'i tatabayan. Shi kanshi istiwa'i an yakan sha bamban daga wani zuwa ne haƙƙin makhluq, a cikin haƙƙin waɗanda suke halitta ne su. Falaysa al-istiwa'u ala kursiyyin mustaqir kal istiwa'i ala rahli ba'irin sa'b an-nafur. Mutum ya daidaita akan kujera wadda take tabbatacciya ba ta motsi, ta kafu akan kasa. Daidaito da za kan wannan kujera ba irin ta bace ba daidaito da mutum zai ala rahli ba'irin akan sirdin raƙumi sa'abin mai gardama na furi ko mai gudu ko mai tumbe. Sa'ab wanda yake da wahalar sarrafawa, na furi wanda ko baya tsaya wuri ɗaya, yayin da kai yayin da kai. Kaga ai sai ka riƙe da ƙarfi. Amma wanda yake zauna kan kujera ko kaga istiwa'i, wato wannan istiwa'i da wannan istiwa'i an samu bambanci tsakanin juna, to ina ga istiwa'in Allah da kuma istiwa'in halitta. Ai shi ma shi yafi cancanta ma a samu bambanci. Fa idza tabayanat fi haqqil makhluq, idan hakika ta istiwa'i ta saban ba haƙƙin waɗanda aka halitta, fa tabayunu fiha bain al-khaliq wal makhluq abin wa azam. Ashe bambancin da ke tsakanin al-khaliq da al-makhluq shi yafi bayyana kuma shi yafi girma. Sai ce
والإيمان بالله تعالى على ما وصفنا يثمر للمؤمنين ثمرات جليلة منها. الأول: تحقيق توحيد الله تعالى بحيث لا يتعلق بغيره رجاء ولا خوف ولا يعبد غيره. الثانية: كمال محبة الله تعالى وتعظيمه بمقتضى أسمائه الحسنى وصفاته العليا. الثالثة: تحقيق عبادته بفعل ما أمر به واجتناب ما نهى عنه.
Yace imani da Allah ta'ala a bisa ga yadda muka siffanta maka daga farkon inda aka faro maganar zuwa nan, wanda tun daga darasin rana muka fara har zuwa nan, a bisa ga yadda muka siffanta, yusmiru lil mu'minina samaratin jalila, zai fa'idantar wa mummunai fa'idoji manya manya. Min ha daga cikin su al-awwal, na farko, tahqiqu tauhidillahi ta'ala, tabbatar da tauhidi ga Ubangiji. Mutum ya tsarkake tauhidinsa ga Allah, ya kadaita Allah. Don idan ka san Allah ta hanyar sifofinsa da sunayensa da ayyukansa, to sai ka sani ashe fa babu yadda za a yi wani ya kama da shi ko cikin aikinsa ko cikin sunansa ko cikin sifa. Amma idan ka jahilce shi, wannan sai sa ka sa masa kishiya ba tare da ka sani ba. Ashe wannan sanin zai gadarwa da mutum fa'ida. Fa'ida ta farko, yadda mutum zai tabbatar da tauhidi ga Allah, gyararren tauhidin da babu wani datti na shirka a ciki. Bi haythu la yata'allaqu bi ghairihi raja'un, ta yadda fatansa ba zai rataye ga wani Allah ba, wala khawfun, tsoronsa ba zai rataye ga wani Allah ba, wala ya abudu ghairahu, ba kuma ba yadda za a kuma ya bauta wa wani Allah, tunda yawa Allah cikakken sani ta hanyar dalilai na shari'a. الثانية abu na biyu, kamalu muhabbatillahi ta'ala, mutum zai samu cikakken so na Allah a zuciyarsa, ya je yana ƙaunar Allah cikakken so, wa ta'zimuhu, da girmama Allah, bi muqtada asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ulya, domin siffofinsa na sa ka girmama shi. Yanzu ko da cikin mutane, idan mutum ya shiga ta kamala sai ka ga ya maka kwarjini. Idan mutum ya shiga mara kamala fa, sai gan shi wato a raina aka bai ya zube maka, bai maka kwarjini sosai sosai. Wato akwai wani abu da ya faru wata rana muna karatu a wajen wani malamin mu a cikin masallacin Madina.
Sai wata mace shigo inda maza suke, sai ta koma daga gefe, dan da rana ne ba mutane sosai, su kwanta za ta yi bacci ne ko me za ta yi cikin hijabin da komai har fuska komai a rufe. Sai malami ya ce to a wannan za a yi mata magana ta tashi, akwai kewayen mata, kila ba kowa ce ko yan umara ne ko ba ta san kaza kaza ba, balarabe ya ce da. Sai wani cikin ɗalibai ya tashi ya je ta mata magana, sai ta banza da shi, saboda gashi ya je da yan ƙananan kaya, fuskar sa ba gemu, ya aske gemu sa, yi ta magana wallahi yadda ka san Allah bai ruwansa ba. Sai ɗaya daga ya gani sai ya tashi, to da ya tashi yana da kamala sosai da gemu da aswakinsa a hannu, yana tashi ya je mata magana. Wallahi yadda ka san an kama ta an jijjiga ta haka ta tashi ta fita, saboda ya mata kwarjini dan sifa ta kamala, ko ba haka ba? Bi ma hum jojo ne min athar sunna kenan. To a hakikanin gaskiya siffofin Allah na kamala sai sa ka ƙara jin girman sa a cikin zuciyarka. Al-aziz, idan ka gane menene izza, al-kibriya wa lahu al-kibriya fi samawati wal ard, al-muta'al, alimul ghaibi shahadatul kabir al-muta'al. Gane waɗannan ma'anonin sai girman Allah ya bunƙasa a cikin zuciyar bawa. Wannan shine amfanin karanta tauhidi ke. Idan mutum ya karanta abin ya fahimta, sai ya ji girman Allah da son Allah ya karu a zuciyarsa. Bi muqtada asma'ihi husna wa sifatihi al-ulya, gurgurdan yadda sunayensa kyawawa da sifofinsa na kamala ke nuna. As-salisa, abu na uku, tahqiqu ibadatihi, sai kuma mutum ya tabbatar da bautarsa ga Allah bi fi'li ma amara bihi, ta hanyar aikata abin da Allah ya umarni, wa ijtinabi ma naha anhu, da kuma nesantar wato abin da Allah madaukakin sarki wato ainihin ya riga ya hana. Ina jin na gaba shine al-imani bil malaika. Za mu shiga koda kaɗan ne.
Za mu shiga mu kammala insha Allah.
To bismillah.
الإيمان بالملائكة. الملائكة عالم غيبي مخلوقون عابدون لله، وليس لهم من خصائص الربوبية والألوهية شيء. خلقهم الله تعالى من نور، ومنحهم الانقياد التام لأمره والقوة على تنفيذه. قال الله تعالى: ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون، يسبحون الليل والنهار لا يفترون، وهم عدد كثير لا يحصيهم إلا الله تعالى. وقد ثبت في الصحيحين من حديث أنس رضي الله عنه في قصة المعراج أن النبي صلى الله عليه وسلم رفع له البيت المعمور في السماء يصلي فيه كل يوم 70,000 ملك، إذا خرجوا لم يعودوا إليه آخر ما عليهم، آخر ما عليهم.
Mumtaz. Imani da mala'iku. Anan na daɗe ina tunanin me yasa malam ya kawo shi a na biyu daga cikin rukunin imani, wanda waɗansu daga cikin malaman tauhidi da dama sukan kawo imani da ranar tashin kiyama ne a matsayin na biyu kafin su yi maganar imani da mala'iku. Sukan yi hakan saboda a wurare da dama cikin Alkur'ani Allah ya haɗa imani da shi da imani da ranar tashin kiyama a wuri guda. Ko da a kisar munafikai, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin, yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Saboda haka Ubangiji ta'ala kuma ya ce da mata: wala yahillu an yaktumna ma khalaqa Allah fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Sannan laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir, man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر، ذلكم أزكى لكم وأطهر، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Ma'ana ana yawan haɗa imani da Allah da imani da mai tashi kiyama. A ce yayin da ya gama magana akan imani da Allah, da sai ya kawo magana akan mai imani da ran tashi kiyama. Ba mu san hujjar sa kila shi yana jin hadisin ne, ya fi jerin hadisin ne, tunda a cikin hadisin da manzo Allah ya ce an tu'mina billahi, sai ce me? Wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Yana uzuri, yana uzuri mai ƙarfi ko ba Amma da in malamai suka wancan yayin kuma yayi wannan kuma shi yayi ya bi su a yadda suke a jiranta a cikin hadisi.
Haka ne kai.
Imani da mala'iku. Al mala'ikatu alamun ghaibi. Mala'iku wata duniya ce koyayya, alam wata halitta ghaibiyun waɗanda suke a koye dan ba ma ganin su da ido. Makhluquna su ma halittar su aka yi fa. Abiduna lillahi ta'ala, bauta suke ga Allah, Wa laysa lahum min khasa'is ar-rububiyyah wal uluhiyyah shay, ba su da wani abu na siffofin rububiyya ko na siffofin ilahantaka. Halittar su aka yi, bayi ne su, da haka ba a bauta musu kenan, ba a kiransu, ba a roƙon su. An gane ko? Faɗin wannan yana da amfani saboda ɗan adam galibi duk abin da baya gani ne masa tasiri. Shi yasa daga cikin halittar da ɗan adam ke jin tsoro ko yake ganin tasirin ta akwai aljan. Saboda me? Dan baya ganin sa sai ba shi tsoro. To su kuwa rufin asirin mu da aljanu, wato su tsoron mu suke ji. Tsoron mu suke ji. Bare da gaske. Ai ba ƙaramin sa'a muke inda sai aljan baya jin tsoron ka yadda yake a koye. Ai idan gida ba kullum ba sai ba lokacin ko sau biyu ko safe da ban ba da ba. Sannan kuma Ubangiji ta ala ya riga ba ka kariya, in dai kana zikiri to kuma sai su ƙara jin tsoron. Zikiri na manzon Allah na safe daban na yamma daban. Wala uzaidin na ayatul kursi, to kuma ai ka riga ka ƙara wanda za musu lissafi gaba ɗaya. Ko wasu wasu zai in kai isti'aza sai ya gudu, wa ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. To amma mala'iku a ɓoye suke, da haka sai dan adam yake jin tsoron su, kila jin tsoron da ya iya bauta musu. To shine amfanin yin bayanin su ma fa ba a bauta musu, don su ma bauta suke, su ma halitta ne, bauta suke, bayi suke ga Allah. Ba su da wani khasa'is, keɓantattun lamarra na rububiyya ko keɓantattun lamarra na uluhiyya. Khalaqahum Allah ta'ala min nurin, Allah ya halicce su daga haske. Wa manahum al-inqiyad at-tam, ya ba su cikakken miƙa wuya gare shi, li amrihi, game da umarninsa. Wal quwwa, kuma ya ba su ƙarfi ala tanfizihi, a bisa ga zartar da umarnin Allah din. Kaga nan ya na farko ya faɗi unsur na mala'iku, wato sinadarin halittarsu shine ne haske, ba dukkan mani ba irin dan adam, ba kuma wuta ba irin yadda aka halicci aljanu daga wuta, su sinadarin halittar su haske. Sannan kuma sai ya faɗi wato abin nan ɗinsu, khasa'is na halittar su, shi ne kasancewarsa a koye ba a bayyane suke ba, wannan khasiyya ce daga cikin khasa'is ɗinsu. Sannan kuma sai faɗi halayyar su, cikakken mika wuya ga Allah da zartar da umarninsa. Wannan duk yayi aikace. قال الله تعالى: ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون يسبحون الليل والنهار لا يفترون. Allah ya ce waɗanda suke wajensa, wato mala'iku kenan, la yastakbiruna an ibadati, ba sa girman kan yi bauta masa, ma'ana bauta suke masa, ba sa girman kai. Wala yastahsirun, ba sa gajiyawa, daga hasara yahsiru ne, akan ce hasara idza a'aya, ya gaji, an gane ko? Akan ce hasara basaruhu, ganinsa ya gajiya, ma'ana kalla idan ganin mutum ya dakushe. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب اليك البصر خاسئا وهو حسير. Tare da wannan hasir abin da ya dakushe ya kasa gani, amma hasara idan ya gaji. An bayyana ku? To su mala'iku la yastahsiruna, ba sa gajiya, bauta suke cikin koyaushe, kowane lokaci. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, suna yin tasbihi dare gaba ɗayansa, suna yin tasbihi yini gaba ɗayansa, ba sa gajiyawa. Ba wai wani ɓangare na dare ba, gaba ɗayan daren, ba wai wani ɓangare ne ba, yinin gaba ɗaya. Sai sa aka kawo alif da lam a cikin al-layl da an-nahar din. Da ana nufin wani ɓangare na dare da sai a cire alif da lam, kamar yadda Allah ya ce: subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Maza Allah ya kwanta da mutane, sai da yi hirin ya kwanta da shi kamar kowa yayi bacci, aka tashi shi aka je Isra'il, aka dawo da shi kuma kafin mutane su farka. Shi yasa da ya faɗa da safe suka ce ba mu yadda ba, ba je ba kan hirar duniya kuma da safe yau suka haka ne ka dawo. Saboda lailan ma'ana muddatun zamaniyatan ka'inatan fil layl, wani dan lokaci na dare ne, ba dukkan dare ba, wadansu yan awanni ne aka Isra'il aka dawo. Ai ana cikakken mu'jiza ce, ba wai tun farkon dare aka fara tafiyar ba, ba a kare ba har ƙarshen dare. Wannan kan ko jirgin sama ya tashi daga Abuja ya awa 12 zuwa New York ko ina ne, ai kaga da nisa. To balantana manzo Allah zuwa Baitul Maqdis. To amma inda mu'jiza ce, wato zuwa Baitul Maqdis, sannan kuma daga can kuma zuwa sama, sannan kuma a je a dawo, sannan kuma lailar da an ɗan ɓangare da dare, kila rabin awa, kila minti 40, kila awa ɗaya, kila wani abu shine lailar to sai aka fi alif lam. Ina fata mun fahimci wannan. Wato wanda ke nuna nacin mala'iku wajen ibada dukkan dare dukkan rana, shi kuma ke fassara maka la yastahsirun duk ba sa gajiya.
Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, ba sa rauni, shine la yafturuna, ba sa rauni kenan, daga al-futur ne, al-futur shine ad-da'f, rauni. Wa hum adadun kathirun la yuhsihim illa Allah ta'ala, adadin suna da yawa, ba wanda zai iya lissafa maka su sai Allah. Wa qad thabata fi sahihayn min hadisi Anas radiyallahu anhu fi qissati al-mi'raj anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rufi'a al-bayt al-ma'mur fi as-sama'. Wato ya tabbata cikin sahih Bukhari da Muslim daga hadisin Jabir a qissatul Isra'i wal Mi'raj, manzo Allah an kai shi zuwa ga Baitul Ma'mur a sama, yusalli fihi kullu yawmin 70,000 malakin, a kowace rana mala'iku 70,000 ke sallah a cikin sa. Idza kharaju, idan kuma sun fita, lam ya'udu ilayhi akhira ma alayhi, ba za su sake dawowa gare shi ba, gobe ta 70,000 din ce. Akwai wani hadisi da ya nuna dubu dubu, akwai kuma hadisin 70,000. An bayyana ko? To idan a ce ma hadisin dubu dubu ne, daga farkon duniya za ta shiga, dan Allah, dubu dubu har sau nawa kenan? Daga bara zuwa bana kawai dubu har sau nawa? Kaga adadin na da yawa, kaga adadin na da yawa, ballan da duniya gaba ɗayan ta kullum. Wal iman bil malaika yatadammanu
والإيمان بالملائكة يتضمن أربعة أمور. الأول الإيمان بوجودهم. الثاني الإيمان بمن علمنا اسمه منهم باسمه كجبريل، ومن لم نعلم اسمه نؤمن. ومن لم نعلم اسمه.
ومن لم نعلم اسمه.
ومن لم نعلم اسمه، يعني ثقل على اللسان، فلذلك حولت إلى الفتح يا شيخ.
الفتح أخف طبعا، لكن الصحيح لغة هو الكسر.
نعم. نعم. ومن لم نعلم اسمه نؤمن بهم إجمالا.
جميل.
الثالث الإيمان بما علمنا من صفاتهم كصفة جبريل، فقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه رآه على صفته التي خلق عليها، وله 600 جناح قد سد الأفق.
ممتاز. Imani da mala'iku ya ƙunshi lamurra guda huɗu. Al'amari na farko al'imanu bi wujudihim, yadda yanzu haka akwai su duk da ba ma ganin su, tun da zama an ce alamul ghaibi, halitta ce koyayya, duk da ba ma ganin su, mu yadda akwai su, wannan ya zama wajibi. Idan mutum ya shakka to ya samu nukusani a imaninsa. Na biyu al'imanu bi man alimna ismahu minhum, imani da duk wanda muka san sunan shi cikin su, bismihi, to mu san shi da sunan shi din, ka Jibril, kamar mala'ika Jibril, ya zama wajibi mu san shi da sunan shi. Wa man lam na'lam ismahu, wanda ko ba mu san sunan shi ba, nu'minu bihim ijmalan, to za mu yi imani da su a jumlace cewa akwai mala'iku, halitta ne na Allah masu yawa, an halicce su daga haske. Amma yana daga cikin rahmar Allah bai kallafa mana dukkan su san sunan su ba, ko da rabi ma san sunan su, yau ko da ɗaya cikin 100 aka ce sun sunan su, aikin gare ba ƙarfi ba ne. Ba ma sai mun to kiran daga ne wanda za ka san sunan su: Jibril, Mika'il, Israfil, malakul maut, Malik, al-Munkar, Nakir. Kaga takaitattu ne, ba su da yawa. Na uku al-imanu bima alimna min sifati, yi imani da abin da muka sani na sifarsu, ka sifati Jibrila, kamar sifar mala'ika Jibril, faqad akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama annahu ra'ahu ala sifatihi allati khuliqa alaiha. Manzo Allah ya ba labarin ya gan shi akan siffarsa da aka halicce shi. Wa lahu 600 janahin, yana da fuffuke da dai har 600, qad sadda al-ufuq, ya riƙe ya lulluɓe sasannin sama ta yadda inda zaka ɗaukan ka ba za a ga sama. Na'am.
وقد يتحول الملك بأمر الله تعالى إلى هيئة رجل، كما حصل لجبريل حين أرسله تعالى إلى مريم فتمثل لها بشرا سويا. وحين جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو جالس في أصحابه جاءه بصفة رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه أحد من الصحابة، فجلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم